Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na musan addinin mu daga titi. Akwai kamar kullum, yau ma muna ɗauke da tambayar mu wacce take magana akan yaya ake gudanar da alwalan taimama. Ku biyo mu don kallon mu tare da wayanda za mu riska akan titi domin su amsa mana wayannan tambayoyi. Akramakallahu, muna so za ka yi mana bayanin yadda ake yin taimama.
Yadda ake yin taimama. Malam Sa'adu. Malam Sa'adu. Zo. Zo.
Taimama.
Wannan tambayan Malam Sa'adu da
A to ai kai na riska.
A yanzu na mai da ita kan Malam Sa'adu.
Kawai ita kan Malam Sa'adu.
Yi mana, saboda mu gaskiya matsalar tunda muka taso ba mu taɓa rashin ruwa ba a nan area kamar.
Akramakallahu, muna so za ka mana bayani akan taimama.
To, ita taimama ana samun ƙasa a Ubangiji a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke samun mana da sauƙi wajen wahalar ruwa. Idan baka samu ruwa ba, za ka yi taimama. Za ka ɗauki, za ka samu ƙasa, za ka buga hannunka sau uku, ka wanke hannunka tamkar yadda ake wanke hannu, ka wanke gabanka, ba a kuskuren baki, ba a shaƙa, ana ɗan shaƙa ƙasa amma kaɗan haka ɗan, ba wai shaƙa za ka yi za ka cutar da kai ba. Sannan ana wanke hannaye, ana shafa fuska haka, fuskar ka da waye da hannunka har da gaba.
Muna so za a mana bayanin yadda ake yin taimama.
Ok, yadda ake taimama shi ne kake so ma bayani? To, abin da yasa a yanda ake yin taimama, misali idan ka zo ka je gari ko ka je wani waje inda ba ka da ruwa, babu ruwan alola, ba ka da inda kuma za ka yi a wajen, ya waje ba ka yi taimama. Taimama kuma shine za ka doki hannayenka guda biyu, ka doki kasa da shi. Idan ka doki kasa da shi, sai ka dan shashafa haka. Bayan ka shafa, ka dan shafa fuskarka, sai ka tashi ka yi sallar ka raka'a biyu, sai ka ci gaba da tafiyarka. Wannan shi ma waje ba taimama kenan.
To masha Allah. Za ka yi mana bayanin yadda ake yin taimama.
Yadda ake yin taimama, idan ka tsinci kanka a gurin da babu ruwan alwala, za ka samu ƙasa, ka buge ƙasa sau uku, ka shafa fuskanka da hannunka na hagu da dama, sai ka ɗaura niyanka, kai kabbara.
To ka tabbata?
Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Akramakallah, muna so za ka yi mana bayanin yadda ake yin taimama ne.
So masha Allah, yadda dai ake yin taimama, sai dai idan ya kasance guri ba a samu ruwa ba. So rashin ruwa shi kan sa a yi taimama. Kuma yadda ake yin taimama, akan samu ƙasa wadda take mai tsarki, ba wadda take a mara tsarki ba. Ana yin taimama, na farko za ka buga hannunka ne sau uku, za ka shafa a tafukan hannunka. In ka shafa sau uku, sannan kuma ka ƙara bugawa, ka shafa a fuska shi ma sau uku. Sannan ka ƙara dafawa, ka ƙara bugawa, ka shafa a ƙafafuwan. Wannan shi ne.
Allah, muna so za ka yi mana bayanin yadda ake gabatar da alwala na taimama.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Domin Allah, ko wanda za ga suna alwala ba san abin da alwala take nufi ba. Haka Allah, akwai wasu za ga addinin ɗaukar shi suka yi da ka ba tare da karance shi ba. Shi kuma addini ba a mai hawan nan hawan ƙawara a domin Allah. Kuma duk addini abin da ka sani, shi Allah ya ce ka san shi kafin ka bauta mai, ko ba haka ba? A domin Allah, har kwanan gobe wasu suna addini ne abin da bai san abin da suke aikatawa ba. Suna addini ne addinin musulunci, amma su in ka tambayi mutum me shi ka shiga musulunci, wani ma aka iya tambaye shi ma bai sani ba. Wani kuma in ka tambaye shi sai ka ji ya baka amsa.
To akramakallah, kai tsaye sai mu je kan ita tambayar. Muna so za ka yi mana bayanin yadda za a yi taimama.
Ayo, taimama kenan, wanka ce ne, wanka haka na taimama ko na alwala. Eh to, in guba ruwa taimama har ila yau akwai inda za ka yi dafa ƙasa haka, in share, in ka share, in ka dafa haka, sai ka ɗan wani haka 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 dai, ko ba kamar kana alwala haka, sai ka ɗan bubbuge. Sai ka kuma har ila yau taimama an kai misali Za ka iya shafa haka dai, shafa fuska haka, ko ba haka ba, kuma da zuwa dai abin da ya kamata kenan.
Za ka mana bayanin yadda ake yin taimama ne?
In akwai najasa a jikin mutum, ba ruwa kuma kusa da shi, zai samu ƙasa inda yake da tsarki, sannan ya zai yi kamar dai yadda za a yi a alwala, sannan shine wannan shine taimama.
Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ramaka Allah, muna so za ka yi mana bayanin yadda ake yin taimama.
Yanda ake yin taimama? To, taimama dai ana yin ta ne bugu biyu. Misali, idan ka rasa ruwa ko rashin lafiya, dalilan dai da yake sa a yi ta kenan guda biyu, rashin ruwa ko kuma rashin lafiya. Idan za ka yi taimama, idan ka samu ƙasa mai tsarki wacce ka tabbatar da tsarkinta, to za ka haɗe hannunka ne haka ka bugi ƙasar. Idan ka bugi ƙasar, sai ka ɗauko abin da ake fara yi a taimama shine wanke hannu. Ana kuma wanke hannun ne tun daga farkon sa nan har zuwa nan gwiwar hannu kenan, kuma zuwa ɗaya. Sannan sai ka sake bugun ƙasa, sai ka shafa fuska da shi. Wannan shine dai ya tabbata a cikin littafin Akadiri yadda ake yin taimama a taƙaice.
Insha Allah, mun gode.
Allah.
Muna so za ka yi mana bayani ne da me da me suke jawo a yi taimama.
Rashin ruwa. Rashin ruwa ne ke jawo a yin
To, ya ake gabatar da taimama? Muna so ka gaya mana.
Za ka je ka nemo ƙasa ko yashi wanda ba taka ba, irin a ya yi tsafta dai mai kyau, sannan za ka yi taimama da shi.
Za mu je mu siyo yashi kenan tunda ba taka ba kace ko?
Eh, mai kyau.
Ramaka Allah, muna so za ka yi mana bayanin yadda ake yin taimama.
Taimama, kamar idan ka ɗan je wani gari ne haka, inda ba gida kuma ba ɗan gari haka kuma ba ɗan magudanar ruwa. Saboda kuma bayan lokacin sallah ya ɗan zo ne haka, ko kuma kana so ka yi, ka ga ba wannan irin wajajen da kake so da buƙatar ka samu ruwa. To shi ne ka samu kai ka ɗan taimama da ƙasa, ka ɗan yi alwalarka, ka yi sallarka, sai ka gode wa Allah.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Tabbatan kana sai da ruwa ne ka faɗa mana.
Wallahi a mai gida.
To, masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance inda muka samu amsoshi mabambanta daga gurin mutane game da yadda ake yin taimama. A ita dai taimama ana yin ta ne a gurin da ya zamanto babu ruwa, sannan ko kuma in ya kasance shi mutum baya da lafiyar da zai iya taɓa ruwa, akan samu ƙasa mai tsarki ko kuma gurin da yake da rairayi mai tsarki, sannan akan haɗa hannaye biyu haka a bubbuga a ƙasa. Idan aka bubbuga a ƙasa sau uku, sannan a wanke hannun dama, a wanke hannun hagu, sannan kuma a kuma bubbugawa sau uku, sannan kuma a ɗauko a shafa a zuwa fuska. So daga nan sai mutum ya yi addu'a da ake yi bayan an idar da alwala, sai kuma mutum ya je ya sallarsa. Ku kasance tare da mu a cikin wani shirin tare da ni Mujahid Salisu Aitani domin jin sabon tambayoyi.